Da kwaɗayin neman ilimi. Sannan mu ringa tantance matsaloli, muna bin sunna, sannan kuma muna kiyayewa akan sunna. Wannan dole ne. Da abin da zaka yi zama akwai sunna. Kawai matsalar shine in kace zaka yi sunna to akwai ƙalubale. Ka tsaye da tauhidi kuma ka ce a rayu akan sunna, musamman irin ƙasa Najeriya ko musamman irin Kano, garin da an yi shekara 100 ana rayuwa akan bid'a, ana rayuwa akan bid'a. Abinda in mutum yake aikata, an kaje kace masa wannan abin da kake gaya mana asalin sa a Qur'ani da sunna, ba zai iya faɗa ba. Yanzu ka samu duk wani ɗan Kadiriya ka ce mai da Allah ya gaya ma asalin maukibi a Qur'ani da sunna, yaya annabi ya irin nasa. Haka takuta, haka maulidi. Muna gane ha? Babu. Amma duk mutumin da yake ahli sunna, duk abin da ka tambaye shi akwai dalili. Ko me ka tambaye shi zai ce ma saboda Allah ya ce, saboda annabi ya ce. Shi sa hujjar ahli sunna ba ta karewa, ba ta kare ba. Ya za mutumin da ya zama maganar Allah ce hujjarsa, maganar annabi sallama ce hujjarsa, ya za a kayar da shi? Shi sa za ga kiyayyar da ɗan bid'a suke wa ahli sunna a wani lokacin tafi kiyayyar da ke tsakanin kafiri ya yadda kafiri yake musulmi. Saboda su abin da suke so kiyayya suke kawai ta a kashe ka. Su yan bid'a burin su ga an kashe ahli sunna, shi ne burin su. Zaka fahimci wannan abin ƙarara, wannan case ɗin da yake faruwa. Ina jin da yawan kun ga inda aka je aka yi zaman shura. Duk tambaya in an yi ana ba da hujja. Malam Kabiru yana gefe, ana cewa kaza kaza, sai a ɗauko littafi, dama mun tsara da shafi da kuma sai a bayar sai a karanta. Muna gane ha? Haka muka musu. Amma saboda ba su da kunya fa, wayan za suna da bakin magana. A cikin su akwai babban malami, an kawo magana Sakhawi. Wannan magana ta Sakhawi ta cewa akan maganar Annabi Shu'aibu da aka ce mu'jizarsa shine makahu ne ya ido ya ƙara zama makahu ya ido. Imamu Sakhawi sai yake cewa wannan ba mu'jiza bace, domin tana faruwa ga gama garin musulmi kuma yana faruwa ga arna. Ba shine irin misalin da suka ce an yi ba? To ga Sakhawi yayi. Da alamun gane? Wani malami ya ce a Ibn Hajar ya mutu shekara kaza, Sakhawi almajirin sa ce a karama kalla. Ba wannan Sakawin ba, wani Sakawun ne na daban. Wannan tafsirin kullum ina ishara da shi cewa sunansa Tafsirul Qur'ani al-Azim na Sakhawi. A gurin karatu na yi bayani kafin ma a zo wannan muƙabala, na faɗa abin da Imam Sakhawi ya faɗa. To amma sai suka zo kuma suna wani maganganu. Ko malam, inda za a gane mutanen nan mu suke ki, ba annabi suke so ba. Wallahi ba su da alaka da annabi, ko ba ruwansu da annabi. Kuma hujja a nan shine, yanzu a cikin yaran nan marasa kunyan nan masu zagin mutane a Bauchi, wani daga cikin su ya kamanta annabi da damo. Damo ba dabba ba ne? Me yasa ya kamanta annabi da dabba? Amma har yanzu ba su je su protest ba, ba a ce sai an je an zauna ba, sai an kure shi, sai an yi kaza. Me yasa? Saboda su sun bawa kansu lasisin zagin Allah da zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikin su aka samu mutumin da ya kamanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da me? Da raƙumi, wanda mafarkin raƙumi malaman fassara mafarki sun tabbatar da cewa mafarkin raƙumi ba abu ne mai kyau ba, a mafiya galiban wajaje ba abu ne mai kyau ba. Amma ya siffanta manzon Allah da wannan. Har aka samu wannan professor na professor ban ji ba ban saurara ba, wai zo yana cewa wai tunda a mafarki ne yana kawo wani tawili na daban, wai ya shiga wani yanayi. Shi wannan yaron da ya kamanta manzala salama da damu, shi ya fito yake cewa wai ko da bakin mutum kai mafarki Bayan wanda ba balarabe ba, ya dai faɗo ɗansu maganganu, sai ya ce to ka sani ai da annabi kai mafarki. Kaga wannan ƙarya ne. Abdullahi dan Abbas yana nan a cikin Ash-Shama'ilul Muhammadiyya. Wani bawan Allah ya zo ya ce da Abdullahi dan Abbas, ya ce na yi mafarki da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce siffanta min shi. Saboda in ka ce kai mafarki da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, za a tambaye ka ya sifarsa take. In ka faɗi siffar da ta tabbata a sunna, to annabi ka gani, domin shaidan bai kama da annabi. Amma in ka faɗi waɗansu sifofi wanda ba na annabi ne, to ƙarya kake, ba annabi ka gani ba. Da wannan bawan Allah ya siffanta wa Abdullahi dan Abbas, sai ya ce bawan Allah, ko da ka zauna da shi ba za ka siffanta shi sama da yadda ka siffanta shi yanzu ba. Sallallahu alaihi wasallam. Da Allah waye gani? Annabi ya gani. Amma saboda tsabagen san zuciya mutane suka je suna faɗa wannan magana. A cikin su akwai wanda ya ce annabi eagle ne. Eagle. Mai eagle da Hausa? Mikiya. Sannan ya siffanta annabi sallama da kuma hankaka. Amma duk wannan babu, ba su nuna komai saboda me? Su burinsu kawai ahli sunna ake yi wa. Ko mu mun faɗa, in muka faɗi magana cikin falalar Allah da rahamarsa, in ka ce nuna, wallahi ba sai an ba mu minti 10 ko mun sha ruwa da hannun hagu ba. A'a, minti 2 ne ga wurin, minti 2 ga wurin. In kuna nufin kiyayya ce, to wannan wani abu ne daban. Akwai wani malami ana ce malam mai bushira, ya ban mamaki. Muna girmama shi, muna mutunta shi, amma ya zo yana faɗar wani abu daban na kiyayya da gaba ga ahli sunna. Ga abin da aka yi da shi a gurin muƙabala ya kasa magana, amma yanzu ya fito yana wani sirin bahani. To shi sa nan gurin dole duk wani ahli sunna ya gode wa gwamnatin jihar Kano, ko musamman mai girma gwamna. Saboda mai girma gwamna ya yi adalci. Dama kuma ca muka yi adalci, ba wai kar a ce mallam ya yi laifi, a'a, ca muka yi adalci kuma ya adalci. Adalci shine a tara manyan malamai da suka fi mu ilimi, suka fi mu shekaru, suka fi mu gogewa, duk abin da za mu faɗa kafin a haifin mu sun daga cikinsu duk sun karanta. Amma an bana tambaya ga ansa, in an mana tambaya ga ansa. Amma mutane su zo suna hayaniyar banza da wofi, wai ba ya adalci ba, ba ya kaza ba. In ba ya adalci ba, ba gani a bidiyo ba, ba nuna ma yadda aka yi ba. Wannan abin da yake taimakon mu shine gaskiyar mu da kuma duk abin da za mu yi sai muna da madogara, ba ma shaci faɗi. Na ga wani mawaƙi da wasu suna cewa za su yi ta'addanci ko za su yi wani abu. Wato abin da suka kasa ganewa shine, wai idan ka mutu akan wannan sunna, wai mai asara? Ba na asara. Mutane suke mutu a haɗar mota. Mutane ne mutum ya je sata a kashe shi. Nawa ne ke ɗaukar mace kai ta ɗakin hotel ya mutu a can? Nawa ne zai tafi satar waya ko faɗin daba a kashe shi? Kai kuma sai da ka zo kana kare addini, addinin ma kana kare sunna, sai wasu suka yi ma ta'addanci. Kaga Allah ya ce wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahya'un walakin la tash'urun. Wani gurin ya ce wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun farihina bima atahum Allahu min fadli wa yastabshiruna bil ladhina lam yalhaqu bihim min khalfihim alla khawfun 'alayhim wala hum yahzanun yastabshiruna bi ni'matin min Allahi wa fadlin wa anna Allaha la yudhi'u ajra al mu'minin. Kan izuko sai walladhina qutilu fi sabilillahi falan yudilla a'malahum sayahdihim wa yuslihu balahum wa yudkhiluhum aljannata arrafa lahum. Don da ayyukan suke in ka mutu aljanna zaka a hanyar Allah. To kuma kawai mu saboda tun fa 1978 ake da'awar izala, da'awar sunna a garin nan. Tun zaka iya muna magana da wani babban malamin mu, wata rana mun gamu da shi, da ni da malam ya da malam Lawan, sai muke magana da shi, sai yake cewa da cikin gari irin su Rijiyar Lemu, irin su Na'ibawa, irin su Brigade, gaba ɗaya ahlus sunna a wancan lokacin ba su kai a ƙirga su da hannu ba. 10 ne, 20, 30. Muna gane ha? Yanzu ba wai ahlus sunna ba, ba wata unguwa, ba wani layi in ka shiga sai kaga masallacin ahlus sunna. Kuma in ka gan shi zaga ana cika shi, ana tsaftace shi, ana karatu mai kyau. Kalli dai wannan masallacin, ina tabbatar ma da wancan ka ne kurtu za ga ana tofa yawo, dan kazamai ne.
Sannan ka zo masallacin Juma'a, ka ga yadda muke da masallacin Juma'a birjik. Kuma za ka ga malamanmu na limamanmu na masallacin Juma'a matasa ne, wanda wannan zai nuna ma za a daɗe ana yi. Sannan kuma misali yadda muke da irin waɗannan zaratan, kawai sai ka zo ka ba da duka sai ya ƙyale ka. Wannan zai yiwu? Mu abin da za mu yi, za mu karantar, za mu faɗi Ƙur'ani, za mu faɗi hadisi, don wannan shine riban mu. Amma a hirɗinka da cewa za ka je gurin gidan malaminmu, a hirɗinka da cewa za ka shiga masallacinmu, a hirɗinka da cewa za ka tare mu a hanya, ba dolaye ba ne mu kawai da za mu tsaya wai kana duka na ce maka ya haƙuri. Jama'a ya wa ibadur rahmanin ladina yamshuna alal ardi hauna. A ba nan za mu ba. Bayan wa ibadur rahmanin ladina yamshuna alal ardi hauna akwai faman i'tada alaikum fatadu alai bimithli ma atada alaikum. Akwai wa in aqabtum fa'aqibu bimithli ma uqiftum bi. Bayan wannan akwai wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha. Kuma Qur'ani ya gaya mana ya ce in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna wa tarjuna min Allahi ma la yarjun wa kana Allahu aliman hakima. In sun da ke mu mun jira daɗi, dan Allah su in muka da ke suka jira daɗi. Ah, kana da jiki muna da jiki, kana da ƙarfi muna da ƙarfi. Abin da ya sa mu kawai zaman lafiya muke so da kwanciyar hankali, domin a daidai wannan muke yaɗa sunna take shiga ko ina. Amma kada ke muka ji zafi, kai ma muka take za ka ji zafi. Bambancin mu da kai, mu muna yi ne dan Allah, muna neman lada a gurin Allah. Kaifa ba abin da ke nema sai hayaniya, sai rashin mutunci. Shi yasa dukkan su zaga abin da suka iya shine zagi. Duk matasan su dake wa'azi, wallahi idan aka ce su karanta aya da hadisi su bayani ba za su iya ba. Da haka sai ga dan ƙaramin yaro kawai sai je ya taro wani babban malamin mai yana zagi. To na roma dan kai zagi sai mai zagi yana da makaranta ne? Kuma ko lokacin da muna yara, in kaga mutum ya fiye faɗa da na sama da shi to rago ne. Amma yadda zaka zama jarumi shine ka gagari sa'anninka wanda suke shigaru irin naka, sai a ringa cewa ai wane yana da ƙarfi. Amma yau ka je ka taro babban mai shi ya girme ka da shekara 20, wani da shekara 30, to in yadda ke ka a ce ya zalunce ka. Amma mutane suna nan suna tsine ma albarka, baka da kunya. Allah shi da mu. A cikin wannan hadisin akwai halaccin ku haɗu in za ku yi sahur. Wannan babu laifi a haɗu da mutane da yawa a yi sahur. Sannan wannan hadisin a cikinsa akwai falalar jinkirta shi kansa sahur ɗin. Ana so a jinkirta shi, a gaggauta kuma buɗe baki. الحديث الثالث والثمانون بعد المئة أن عائشة وأم سلمة رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يدركه الفجر وهو جنب من أهله ثم يغتسل ويصوم. Kafin na ci gaba, ya ce ni taro gidan gwamnati tun ƙarfe 4 har bayan sallar isha ina ciki, su kuma masu zage-zagen ba kowa a ciki ba, domin za a yi wani abu da zai amfanar da Kano. Haka lokacin da ake so a yi doka ta genotype da HIV da hepatitis, duk wannan masu zage-zagen ban gansu ba. Ni ne na je na gabatar da paper akan doka. Dan Allah, ni da nake mu'amala da gwamnati ta wannan hanyar, dan wani dan tasha ya fito ya zage-zage sai in kula shi? Ai duk wanda kaga yana zagi, wallahi wallahi bai da hankali. Tambayar da zaka yi, Kwankwaso zagi yake yi ya zama matsayinsa? Shekarau zagi yayi? Ganduje zagi yayi? Ka kalli duk wani babba zage-zage tsaya? A'a, karatu yayi kuma ya shiga gwagwarmayar rayuwa. To da ne wannan jawabin sai ga wani dattijo, dattijo ko tsoho da farin gemunsa, abin da ya bani mamaki wai zai min raddi, ya ambaci Rijiyar Zaki. To kuskuren da ni ba dan Rijiyar Zaki ba ne, ni zama ne kawo ni Rijiyar Zaki, amma ni asali na dan Gama ne, a Gama nake, anan na taso, anan na girma, kuma har yanzu ina alfahari da gurin, tare da cewa mutanen Rijiyar Zaki mutane ne masu mutunci. Muna gane ha? To sai zagi ya ce mun sha sha sha. To mu mutanen Kano tarbiyyar mu babu zagi a ciki. Iyayenmu ba su yi mana tarbiyyar zagi ba. An gane? Shi yasa ba zan rama ba. Saboda zagi ai bai da makaranta. Inda ce cayi in zo mu yi tukuri, in ja sumuni ya ja sumuni, in ja rubu'i ya ja rubu'i. Ranar ne za a yi magana.
Wato abin da ke damun wannan tsohon, duk lokacin da ya zo yi wannan hayaniyar, ku ƙyale shi. Hasada biyu ce take damunsa. Na farko, yana hasada da Ahlus sunna. Shi yasa za ga ba shi da wanda tun zamanin Malam Jafar fa yake Malam Jafar hasada. Har ya zo mu almajiran Malam Jafar kuma ya zo da mu yake hasada. To mu ma za mu gadan masa da almajiran mu in yi wasa. To wannan hasadar tana damunsa, yana ganin sunna tana filfilawa. Abu na biyu, ya taso duk da ba ɗan gidan ba ne, ya taso a wani guri na Alƙur'ani, amma Allah ya haramta masa Ƙur'ani. Mu kuma cikin falal Allah da rahamarsa, duk inda muke so mu ja aya za mu kira wata kuma za ta zo da izinin Allah. To sai yake mana hasada. To kaga wannan idan ya zage ka, ya zaka yi da shi? Ba yadda zaka yi. Sannan abu na uku, ga mutum yana zagi, zai wahala ba magani yake sha ba. Kaga dai mutum dattijo, mutumin da ya kai shekara 60, 70, 80 yana zage-zage a gari. Ba wai ina nufin shi ba fa. A'a, kaga dai mutum ɗan shekara 60, 70, 80 yana duk magana da zai sai yayi zagi. Wallahi la'alla mutumin nan magani yake sha. Ban sani ba ko maganin malaria ne, ko maganin typhoid ne, ko kuma maganin ƙwaƙwalwa ne, wallahu alam. Fatan mu dai Allah ya shirya shi. Muna roƙon Allah ya yafe masa laifukansa da kurakuransa. Allah maɗaukin sarki ya shiryar da shi, ya bi tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aisha da Ummu Salama suka rawaito wannan hadisin da Imam Al-Bukhari da Muslim suka rawaito. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana yudrikuhu al-fajr wa huwa junubun min ahli thumma yaktasilu wa yasum. Wannan hadisin abin da matan Annabi sallallahu alaihi wasallam suka rawaito, kasan akwai ilimin da ba a samu sai gurin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Domin a cikin gida yake faruwa. To da Ummu Salama da Aisha suke cewa kana yudrikuhu al-fajr, al-fajr yakan riski manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa huwa junubun, alhali yana mai janaba, min ahlihi, daga iyalinsa, ma'ana yayi mu'amala da iyalinsa, kuma al-fajr yaso kuma da wannan janabar a jikinsa. Amma thumma yaktasilu, manzon Allah zai yi wanka, wa yasumu, kuma ya ci gaba da azumi. Ma'ana kenan yanzu idan ka sadu da iyali lokacin sahur ya zo, zaka yi sahur, sannan kuma zaka yi wankanka daga baya, kuma ka je kai sallah, duka yayi. Lala mun gane? Shi sa nan abu na farko da hadisin ya koyar shine.